Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yawa sannu. Ah, kina ciki? Ai na ce bari in zo in dan same ki saboda kin ga tun jiya da muka rabu ban samu na dawo ba. To ya kike? Kin yi kyau ba? Wallahi. Allah. Shi yasa nake son ki, ina son ki riƙa zuwa ko dan saboda irin wa'innan kalaman naki. Kin ga irin waɗannan kalaman suna da sanyi.
MTN za mu ba ku kyauta.
Wallahi shi yasa nake son in riƙa zuwa.
Kai! Ke kin daina ma ɗiban muna Hausa, kin fara ɗiban muna masu kan Inyamurai.
Baba, ina wuni?
Ko ni da ban wani ba za ka gani. Dan banza mai kira duroyin.
Baba.
Kai da ki kai dan ubanka kuma shikenan sai ka zo cikin gidan mutane, ka zo nan ƙofar gidana kana min iskanci. Ka zo.
Ba haka ba ne.
Wallahi wannan in tsuntsu ta same ka kawai ba sai ta shiga ba. Ta ba raina hankali. Sai ku zo cikin gidan mutane kuna fira da mutane, ga ka da ya dan kai kana wani wallahi ta nake Sunday ne na can layin da na hau.
Yanzu dai baba dai ka haƙuri. Allah ka haƙuri, ga wannan a samu a ɗan.
Ai haka. Ai haka.
Eh, ba yawa, ya haƙuri, ba yawa.
Madalla. Ba da
Dama na ce ne zan zo kawai dai saboda in zo ne in ɗan ganta, shi na zo kuma na ganta, to yanzu zan koma.
To a bari ai abin nan.
A'a, ba sai ka kira ta ba. Ba sai ka kira ta ba.
Kai dan Allah, wai a wani coci kuke ne?
Musulmi ne kawai dai, yanayin da yake a nan Lagos na girma shi yasa.
Oke, ai wallahi kai kama da wani mai kiɗan coci ne. Shi yasa ka ga na tambaye ka haka.
Wallahi da yake a nan, ni a nan ne a Lagos na yi.
To madalla, na gode. Na gode. Madalla. Na gode.
A ce mata zan dawo ko zuwa gobe haka.
Yanzu ma in kana so zan iya kira ma. To shi Madalla.
Sai dai zuwa gobe na dawo.
Ya gode.